Wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba.
Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu?
Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma.
Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce?
Ƙwarai kuwa, muna da su.
To zanen hannun wanda ya yi amfani da wukar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada?
Ƙwarai, yana ciki. Da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim.
Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu?
Yana tare da mu.
Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim.
Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim?
Kwarai ni ne, mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Na gode, mai girma mai shari'a. Dr. Hashim.
Na'am.
An ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin.
Kwarai ka.
Da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma.
Kwarai da gaske.
To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani.
Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi.
To shi kuma zanen hannun makashin fa?
Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji, abin da aka yi amfani da shi, an yi amfani da safar hannu. Sakamakon haka shi ya sa ba mu tabbatar da abin da aka yi amfani da shi wajen kisan Alhaji ba.
Yanzu duk waɗannan bayanan kana da su a rubuce?
Kwarai da gaske.
Bayan waɗannan jawaban ba ku da wasu?
Babu.
Mai girma mai shari'a, zan roƙi wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in umarci dokto ya koma wurinsa ya zauna.
Kotu ta baka dama.
Dr. Hashim, kana iya komawa gurinka ka zauna.
Na gode, mai shari'a.
Mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so wannan kotu mai alfarma ta duba, ta yanke ma wacce ta aikata wannan laifi hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode.
Lauya da kake kare wadda ake zargi, shin kana da abin da zaka gabatarwa da kotu?
Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta bani izini in yi wa wanda nake karewa tambayoyi.
Abin da zaka tambaya yana da nasaba da wannan shari'ar?
Ƙwarai kuwa, ya bi girma.
Barista, kotu ta baka dama, kana iya zuwa kusa da ita domin kai mata irin tambayoyin da kake so.
Na gode, ya shari'a.
Mira, ina son ki yi haƙuri, ki daure, ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba. Ya mai girma shari'a. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abun?
Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe su ba.
Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki.
Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu, na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri?
Ina da shaida.
Waye shaidar naki?
Kawu Musa yana nan a lokacin da nake ba shi haƙuri. Kuma a kira shi a tambaye shi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Ya mai girma shari'a, ina son kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, Kawu Musa, a gaban kotu domin in yi masa waɗansu tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Ina kawu Musa? Kai ne kawu Musa? Menene sana'arka? Kuma me alaƙarka da wadda aka kashe da wadda ake zargi?
Ni suna dai Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, ɗaya daga cikin ‘yata ce. Shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kotu ta gamsu. Barista, yi tambayarka.
Kawu Musa.
Labai.
A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira.
A in banda mahaifanta biyu, zan ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
That's very good.
Kaga ya ce kina wurina.
Yeah. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin?
Eh, ina nan.
To me faru a lokacin?
Ya zan yi da Amira? Wannan wace irin rayuwa ne? Amira ta sa zuciyata har ɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa har ɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata, ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta da haihuwanta.
Haba yaya, haba yaya. Addu'an nan da kuke yi, ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a nan, Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fidda cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba.
To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyayena haka ba. Dukkan biyayen da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba. Musa, dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi.
Haka ne.
Na fi umarnin shi.
Haka ne.
Dan me za a ce kai ko da ɗa namiji ne Allah ya bani, Ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace. A ce ta butulce min, ta ƙi bin umarni na.
To, amma yaya, abin da nake so da kai, to Allah ka ɗauki wannan lamari kaddara ne, ita ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗa namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali, sai fa yayi. Ka yi haƙuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirya mana da wannan yarinya.
Kai, kai.
Abba, ina wuni? Kawai ina wuni. Abba, don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, amma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ban roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba.
Amira, ke ce kike wannan magana da kanki?
Abba, na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu ka ga damar ɗaura min aure, ka ɗaura min da duk wanda ka ga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allah zan zauna kuma zan masa biyayya.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Anya, anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani kulle-kulle kika shirya mun fike faɗin waɗannan kalaman.
Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba.
Sirri?
Yaya, bari ɗan baku dan tunda akwai ya shafi sirri, bari ɗan fita.
Ina za ka kuma?
Ito, ai ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ko da nake ahalin wannan gida, ba dole ba ne in ce sai na ji abin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah in Allah ya sa ta shiri kuma ta gane kuranta, Allah ya ƙara shirya da mu. Madalla.
Ba komai, sai na neme ka. Gaida iyalin naka. Ina jinki, mamana.
Kawu Musa, ban gane abin da kake nufi ba.
Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan.
Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda?
Ƙwarai da gaske zan yarda. Don wannan yarinya ke gani fitinannen yarinya ce.
Amma Kawu Musa, kai da kake matsayin
Dakata lauya, ko da baka tambaye ni abu da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai sa in goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe.
Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan.
Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana, mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya fi haka, ba kisan kai ba, zan yadda. Ka ganta nan, zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misƙalar zarratin. Kaga wannan da ke.